Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 5. Kar ku manta da like, comment an gode. Babu wanda bai ji daɗin abin da Kabir ya aikata ba. Don wasu sun cire tsoro sun fito, suna ta maganganu. Sam bai dace a ce an gurɓata kasuwar tukwane da gidan rawa ba. Kabir ko a jikinsa, zuciyarsa sakayau ko ba komai. Ya samu ya amayar da abin da yake sukar zuciyarsa da na mutanen yankinsa. Saɓanin mahaifinsa da zuciyarsa ke cike da tsoron abin da zai biyo baya. Tun mahaifin Kabir yana jin tsoron martanin da zai biyo bayan abin da ɗansa ya aikata. Har ya saki ransa ya ci gaba da harkokinsa. Bayan wata ɗaya, watan cin kasuwar tukwanen ya ƙara zagayowa. A gaggauce Kabir da mahaifinsa suke kintsa tukwanensu don fita kasuwa. Suna zuwa suka tarar da rumfarsu a rushe. Yanayin shafewar wajen ma kamar ba a taɓa kafa rumfa ba. Kafin mahaifin Kabir ya dawo daga ɗimuwar da ya shiga, tuni Kabir ya nufi kewayayyen rumfar da ke matsayin ofishin Ɗayyib. Abin mamaki, kamar wanda ake jira tun kafin ya kai ga inda ya nufa. Matasa masu irin shekarunsa suka rufe shi da duka ta ko'ina. Ihun neman taimakon Kabir ne ya fito da Ɗayyib. Haka mahaifinsa da ya ƙaraso a guje yana haki. Dakatawa suka yi da dukansa saboda ihun da mahaifinsa ya kurma. Kowannensu na numfarfashi. Saɓanin Kabir da ya goge jinin bakinsa, ya yunƙura ya miƙe yana kallon inda Ɗayyib yake tsaye. Da zafin da yake ji a cikin zuciyarsa da gangar jikinsa ya fara magana. Da haka Abdullahaf da muka mayar abin aibatawa ya gina kasuwar tukwanen, da bai kai ko ina ba zai mutu. Ban nufo ofishinka don na ci zarafinka a matsayinka na shugaba gare mu ba. Sai dai na kawo maka ƙorafin rushewar mahaifin rumfata da aka yi. Menene laifina? Idan faɗan da na yi wancan watan ne, ina neman yafiyarka, ka dawo da mahaifina rumfarsa. Ni na haƙura da zuwa kasuwar gaba ɗaya. Don matsawar ina zuwa, dole wata rana zan kasa jurewa. Na yi yunƙurin dakushe duk wani abin da zai kawo yankina koma baya. Ko akan waye ko. Bai ƙarasa ba saukan numfashin da ya sa shi zubewa ƙasa. Bai ƙarasa ba saukan naushin da ya sa shi zubewa ƙasa warwas. Ya dakatar da shi daga matasan da suka yi masa duka. Da gudu mahaifinsa ya nufo shi yana kuka haɗe da kiran sunansa. Ɗayyib ma matsawa tsawa ya daka matasan suka bar wajen. Rige-rigen ɗaukan Kabir kowa yake yi don kai shi asibiti. Mahaifinsa ya hana, ya ce a bar shi ya kai shi gida. Yana da maganin da zai bashi. Bayan su Kabir sun je gida, aka turo kiran mahaifinsa daga fadar Sarki Hamma. Bai wani jima ba ya dawo. Mutanen yankin, abin da ya faru da Kabir ya ƙara zama zanannen layin da kowa zai ji tsoron ƙetarawa. Har ya yi azarbaɓin faɗar gaskiya akan duk wani abu da bai ba da ake aikatawa. Jiki a sanye kowa ya ci kasuwarsa ta wannan rana. Kabir cikin tsananin azaba Kabir ya farka gabanin sallar magariba bayan ɗure-ɗuren maganin gargajiyan da suka yi. Daga mahaifinsa har mahaifiyarsa hannun shi suka kama, suna rige-rigen yi mai sannu da jiki. Cikin taushin harshe mahaifinsa ya fara magana. Kabir, lamarin yankin nan sai addu'a. Faɗar gaskiya duk ƙanƙantarta ya zama abin tsoro. Amma na je fadar Sarki Hamman na same su da shugaba Ɗayyib. Ya yi alƙawarin kawo ƙarshen gidan rawa da abokin kasuwancinsa ya ƙirƙiro. Kuma ya bani haƙuri. Kabir, ko da wata ɓaraka za ta kuma kunno kai, ba na so na ƙara jin bakinka idan ba so kake su kashe min kai a banza ba, na roƙe ka. Ya ƙarasa faɗa da kuka mai sosa zuciya. Kai Kabir ya ɗaga mai alamar yaji. Fara kiraye-kirayen sallar magariba ne ya sa mahaifinsa yin alwala ya bar gidan. Ita ma mahaifiyarsa miƙewa ta yi don yin alwala. Kafin ta taimaka mai shi ma ya yi. Tana yunƙurin zuba ruwa a buta ta ji ana bubbuga gidan a hankali. Fasa zubar ruwan ta yi, ta ɗauki mayafi ta lulluɓe jikinta. Ta buɗe ƙofar. Wanda ke bugawa bai jira izinin ta ba ya gaba ya barta da buɗaɗɗen baki. Zuciyar tana bugawa da ƙarfi ta nufo cikin gidan. Ƙafar tana harɗewa. Mayafin fuskar ta yaye. A take fuskar shi da yake abin tsoro a wajen duk wani mutumin yankin tudu a tun shekarun baya da aka yanke wa Bashar harshe ya bayyana. Da sauri ta dafe bakin ta, hawaye na bulbulowa wani kan wani. Kai Malik ya girgiza mata sannan ya ce, "Me yake yi wa kuka?" Bata kai ga bashi amsa ba. Mahaifin Kabir ya shigo don ya kasa zaman masallacin da ya saba. Bai san idar saboda fargaba. Shi ma ruɗu da tashin hankali ya shiga. Sai dai shi ya yi ƙarfin halin zube gwiwoyinsa duka biyu a gaban Malik.
Yana roƙon shi. Ka tausaya min. Hakika ni bani da wata masaniya akan yanke harshen ɗan uwana Junaid. Haka iyalina. Ka yi haƙuri ka bar min ɗana ya rayu da mu. Saboda shi ya rage a kusa da mu, na roƙe ka. Kai Malik ya ɗaga sama yana kallon ƙofar ɗakin da Kabir yake tsaye. Yana kallon sa ya ce, na zo ku bani Kabir na tafi da shi. Wata rana na yi alƙawarin dawo muku da shi a yanayin da za ku yi alfahari da shi. Ba lallai naushin sihirin da suka yi mai ya bar shi ya rayu ba. Kuma ko da ya rayu, wata rana dole za su raba ku da shi. Yana ƙarasa faɗa ya matsa inda Kabir yake a tsaye. A kafaɗa ya saba shi duk girman shi ba tare da jiran amincewarsu ba. Fuskar shi ya ƙara lulluɓewa ya nufi hanyar barin gidan. Da ya juya baya, Kabir hannayen shi duka biyu ya ɗaga a hankali yana yi wa iyayen shi sallama. Tausayinsu na mamaye ilahirin zuciyar shi. Su ma kuka suka saki bayan fitarsu suna ƙanƙame juna. Ba su yi tunanin za su iya rintsawa ba bayan Malik ya tafi da Kabir, domin Malik tamkar mala'ikan ɗaukar rai haka yake a wajen mutanen yankin tudu. Haka kawai suke jin nutsuwa a ransu tare da gaskata alƙawarin da Malik ya yi musu na zai dawo musu da Kabir wata rana a yanayin da za su yi alfahari da shi. Washe gari mahaifin Kabir ya fitar da labarin ɓacewar ɗan shi. Don komai zai faru bai isa ya ce Malik ne ya zo ya tafi da Kabir ba. In dai ba so yake yi shi ma ya bi ɗan uwan shi Junaid ba. Babu wanda bai ƙara shiga taitayinsa ba. Ta ɓangaren mutanen yankin da ba su da masaniya akan komai, tsoron faɗar gaskiya da alwashin ɗauke ido akan komai suka ƙara sa ransu. Ta ɓangaren waɗanda suke da hannu tsumu-tsumu da waɗanda suka san abin da yake faruwa amma ba su da damar faɗa, su ma sun shiga ruɗin wane ne ya ɗauke Kabir. Bayan kwanaki, kamar komai bai faru ba haka kowa ya cije ya ci gaba da harkokin gaban shi. Saboda masu ƙarfin hali ne ma suke iya shiga yi wa mahaifin Kabir jaje. Ragowar kuwa tsoron shiga gidan ma suke yi, saboda gani suke yi da zarar sun shiga jaje za a biyo su gida su ma a sace su ko a yanke musu harshe. A ɓangaren Hindu, mahaifiyar Sufiyan ta ji yankinsu. Ta gana da malamin tsibbinta har mutum uku, kuma amsar duk ɗaya ne. Naila makitsiya a yankin tudu ita ce tsanin hawar matakin nasarar Sufiyan. Duk tsananin duk abin da zai faru kar ta kuskura ta bari aurenta ya suɓuce wa Sufiyan. Saboda sana'ar kitsonta shine mafarin nasararsa. Daga nan kuma zai haifar da gagarumin abin da zai sa sunanta da namijinta Ɗayyib har da shi kanshi Sufiyan ɗin ya zama abin faɗi ga kowa, ba iya yankin tudu kaɗai ba, har ma da duniya baki ɗaya. Canji mai girman gaske zai zo wa yankinku a wannan lokacin, amma fa dukka hakan ba zai taɓa tabbata ba har sai Sufiyan ya auri Naila, ya samu matsuguni babban birnin Abiyad. Kamar haɗin baki duka amsa ɗaya ta samu daga bakin kowannensu, sai dai sigar maganar da yake bambanta, amma duka ma'ana ɗaya yake bayarwa. Mallakar matsuguni a babban birnin Abiyad ko da na haya ne, abu ne mai matuƙar tsadar da duk kuɗin da Ɗayyib yake taƙama yana samu a kasuwar tukwane ba zai wadatar ba, balle ta lallaɓa shi ya amince. Da farko bai taɓa kawowa Sufiyan yin karatu a babban birnin Abiyad ba, sai a sashen garuruwan da suke kusa da shi. Don ko a yankin Sarki Hamman ne kawai yake iya zuwa can ya yi kwanaki, amma ba ire-iren su masu iya arzikin yankin tudu ba. Ta ina za ta samu kuɗi masu yawan da za su isa Sufiyan ya tafi makaranta har ya kama musu matsuguni a babban birnin Abiyad? Mahaifiyarta da kusan duka ɗabi'unta ta gada, ta tunkara da batun. Cikin ƙwarin gwiwa ta bata shawarar mai zai hana su tara duka kadarorinsu waje ɗaya, su kasa shi kashi uku, sai su siyar da kashi biyu. Da farko Hindu ƙin amincewa ta da shawarar mahaifiyarta har na tsawon kwana 3. Tuno da Sufiyanu zai samu gagarumin ɗaukakar da sunansa zai zama abin faɗi, ba iya yankin tudu kaɗai ba, har da duniya baki ɗaya, ya sa ta amince. Hindu bata dawo yankin tudu ba sai da kuɗi masu yawan gaske da ta zubo a akwatin ƙarfe gargame da mukulli. A daren ranar ta tari Sufiyan da zancen. Manyan idanunsa farare ƙal ya zaro. Tsabar ruɗewa hannunsa har rawa suke wajen kamo nata hannun. Ummi, kika ce min? Rayuwa a babban birnin Abiyad? Kina nufin na kai matsayin da zan tafi can na yi karatu? Ummi, ki ƙara faɗa don Allah. Ko ni ne ban ji da kyau ba? Sufiyan ya faɗa a ruɗe. Dariya ruɗewarsa ya bata. Da haka da ta ɗan dara, Kafin ta zayyano mishi duk abin da ya faru da shawarar da kakar shi ta bata, har ta samu ta dawo da kuɗi masu yawan gaske da za su ishe shi ya nemi makaranta, su kama gida har na tsawon shekaru 2. Lokacin da ta sa ɗan makulli ta buɗe akwatin kuɗin, Zaburiya Sufiyan ya yi har sai da ya miƙe tsaye yana nuna kuɗin. Duk girman kanshi da jikin shi, duk girman kanshi da jin kanshi kasa jurewa ya sa kuka yana ƙanƙame ta haɗe da faɗin: "Ummi, ba Naila ba, kowa yake so na aura na amince. Na gode Ummi, Allah ya sa na cika miki burinki kamar yadda kika cika min burina." Bayan shi take shafa ranta fariƙa. Bayan Ɗayyib ya dawo ya huta, ta sanar da shi duk abin da ya faru bata ɓoye ba. Da farko ya ɗan yi jim da bata laifin da bata je wajen malamin tsibbu ba. Da bata tono abin da ya fi ƙarfinsu da zai kai ta ga siyar da kadarorinsu na manyan kuɗaɗe irin wannan ba. Ƙara maraice murya ta yi har sai da ta san yadda ta yi ta yaudare shi. Yi alƙawarin nemo kuɗi masu yawan gaske domin Sufiyan ya ƙara a kai. Su biya kuɗin hayar shekaru 3 maimakon 2. Kafin nan san komai zai bayyana kanshi. Hindu za ta iya cewa ba ta taɓa kwanan farin ciki irin na wannan ranar ba. Shi ma Sufiyan a ɓangaren shi ya kice batun Naila ta taɓa abota da Suleiman yayi. Ya amincewa runguma auren ta hannu bibbiyu kafin ɗaukakar shi ta bayyana. Kwana 2 bayanan Hindu ta bayyana a gidansu, a gidan su Naila da sunan ta zo kitso. Ba iya Naila da kakarta ne kaɗai suka yi mamaki ba, har da maƙotansu da waɗanda suka ga gilmawarta. A iya sanin da suka yi wa iyalan gidan Musa da magadan sarautar yankin Tudu, kuma masu faɗa a ji a yankin, mutane ne masu girman kai, da kai kansu inda Allah bai kai su ba. Kama daga kan asalin 'yan gidan har zuwa kan baran da aka auro. Idan ka cire marigayi Abdu da ɗansa, su kaɗai ne suka bambanta. Zuwan Hindu iyali ga Ɗayyib, uwa ga Sufiyan da yake ƙafafa da jin yafi kowa, saboda shugabancin kasuwar tukwanen zinaren da yake hannun mahaifinsa. Waɗanda suka ganta ta shiga gidan su Naila suka san dole da manufa, ba wai don zuwa wajen Naila kitso kaɗai ba. Cikin gidan su Naila, rasa wajen da za ta ba ta zauna kakan Naila ta yi, duk da akwai 'yar tsama a tsakanin su tun shekarun baya. Amma saboda sashen su na masarautar yankin Tudu ya fi nasu gidan kyau nesa ba kusa ba, da ababen more rayuwa. Duk da su ma nasu gidan ba laifi da kyansa, don ya fi na dubban mutane a yankin. Yasa take ƙoƙarin yi mata kara, tunda bata san abin da ya kawo ta ba. Cikin sanyin hali da na murya da kuma sanin girman na gaba, Naila ta buɗe matsakaicin bakinta mai ɗauke da siraran leɓɓa ta ce, "Barka da rana ranki ya daɗe. Da kin turo har gida zan zo na yi miki ba sai kin zo ba." Murmushi mai kyau Hindu ta yi, tana dafa kafaɗarta saboda sanyi da daɗin muryarta da ya matuƙar burge ta, ta ce, "Kar ki damu ɗiyata, gaba idan zan ƙara yi sai ki zo gida ki yi min." Kai Naila ta gyaɗa ita ma da kyakkyawan murmushi a saman fuskarta. Hindu da dabara take kallon duk wasu motsin Naila, har aka fara yi mata kitson da ta ce guda 10 take so. Kuɗi mai yawa kwatankwacin wanda iyalan Sarki Hamma suke ba wa Naila idan ta je gidan yi musu ƙananan kitso ta bata. Da ƙyar ta karɓi kuɗin don sai da kakarta ta saka baki. Yanayin Naila da ɗabi'unta sun matuƙar burge Hindu. Don ba daban burin auren mace 'yar babban birnin da take yi wa Sufiyan kwaɗayi ba. Da ta amince Naila ta zama surukarta ta dindindin. Ɗayyib. Da ranar cin kasuwa ya ƙara zagayowa, harajin da zai kai iya adadin kuɗin gidan hayar da ya alƙawarin biya wa Sufiyan na shekara ɗaya a babban birnin Abiyan. Ya tsawwala wa 'yan kasuwar tukwanen. Wasu su har da kuka suna magiya, amma babu wanda aka saurarawa. Sai bayan tattara kuɗin ya zo yake ba su haƙurin. Insha Allahu kasuwa mai zuwa hakan ba zai faru ba. Dubban mutane ne suka koma gida ransu a ƙuntace. Ko da Ɗayyib ya tattara kuɗaɗen, ba su kai adadin abin da yake nema ba, har sai da ya haɗa da wanda ya jima yana tarawa. Tun kafin zancen neman auren Naila je ga kunnen danginta da ita kanta da mutanen gari. Dangin Ɗayyib suka nuna sam ba su amince ba. Ta yaya Naila 'yar gidan Mahmud da yake maɗinki talaka fitik za ta shigo zuri'arsu? Hakan zubar da kima da mutuncin masarautarsu ne, da haka sam ba su yadda ba. Da labari ya je wa Jalal, murmushi ya a zuciyarsa tare da ba da umarnin a nema Sufiyan auren Naila ba tare da jinkirtawa ba. A ɓangaren mutanen gari ba su yi mamaki ba saboda sun yi zargin haka tun zuwan Hindu gida.
A ɓangaren 'yan uwan Mahmud da suke uba ɗaya, jiki na rawa suka amince, ba tare da sanin kakar Naila ko amincewar ita kanta Nailan ba. Kakar Naila da labari ya iske kakar Naila, tsabar zabura sai da ta miƙe, bakinta yana rawa, take ambaton sunan Allah, don ta san ruwa baya tsami banza. Kuma tun a zamanin budurcin babbar ƴarta, yayar mahaifin Naila, ta san wace ce Hindu da makircinta. Ita ce silar rushewar auren ɗan uwanta da yayar mahaifin Naila, saboda kawai ba su da kuɗi. Baƙin cikin rushewar auren ne ya sanadiyyar mutuwar ƴarta. To idan za ta hana yayanta auren yayar mahaifin Naila saboda talaucinsu tun a wancan zamanin, wani dalili ne zai sa yanzu ta amince ɗanta ya auri Naila? Tunda su dai suna nan a talakawansu, babu abin da ya sauya. Naila da take gyaran dogon gashin kanta mai cike da tsawo a gefe bata ce komai ba. Sai ƙwalla, ba ta da abin cewa, tunda burinta macaccen buri ne a zahiri, amma a baɗini rayayye ne a cikin zuciyarta, tunda da shi za ta mutu. Ta san ko da Sulaim yana raye, ba lallai ya so mace irin ta ba, sai dai mutuwarsa ya sa tana jin ƙwarin gwiwar da wataƙila yana raye da zai iya aurenta su yi rayuwar farin ciki da take hasashe. Ta san dole wata rana irin wannan ranar za ta zo, domin ba za ta dawwama a haka ba ta yi aure ba. Shi yasa ta yi alƙawarin sa wa kanta jarumtar amsar duk namijin da ya zo mata a matsayin mijin aure. Tun da son Sulaim a cikin zuciyarta ba ɗan adam ba ne irinta, balle ta yaƙe shi. Kusa da ita kakarta ta zo ta zauna tana kamo dukkan hannayenta daga tatsar gashin da take yi. Cikin tausayin jarabawar da yake samun Nailan akai-akai ta ce, "Kar ki kukan zuci ke kaɗai Naila, ki fito da shi sarari mu yi tare." Naila tana jin haka ta saki kukan da ya maƙale mata tuntuni. Sun kai minti 30 a haka kafin kakarta ta ja ta ɗaki. Manne da juna suka zauna kan Naila kwance a saman kafaɗarta. A hankali kaka ta ce, "Ba na jin tsanar Sufiyan a raina, duk da labarin ɗabi'unsa marasa kyau da nake ji a bakin mabambantan mutane. Sai dai ina tsoron wani irin ƙulli Hindu ta ƙulla da har zai sa ta amince ki auri ɗanta. Hindu 'yar masu rufin asiri ce a yankinsu. Dalilin haka ta ƙulla makircin da ya haramta wa Habiba, yayar mahaifinki, auren yayanta saboda talaucinmu. Domin sana'ar ɗinki muka gada daga iyaye da kakanni. Dalilin wannan baƙin cikin Habiba ta rasa ranta. Babban burin Hindu a wancan lokacin shine ta auri ɗan babban gida. Allah kuma ya cika mata burinta. Babban ɗa ga ƙanin sarki yankin tudu na wancan lokacin Ɗayyib ya nuna yana santa har suka yi aure. Abin da yake bani mamaki da tsoro shine idan har Hindu za ta guji ɗan uwanta ya auri Habiba saboda talaucinmu tun a wancan zamanin, wane dalili ne zai sa yanzu ta bari ɗan da ta haifa a cikinta, jinin sarautar yankin tudu a wannan zamanin da burika suka yi wa yawa, ya aure ki? Duk da ƙin amincewar da mutanen masarautar suka nuna, kamar yadda na samu labari." Naila bata ce komai ba, sai ƙara ƙanƙame ta da ta yi da dukkan hannayenta. A haka bacci ya fara ɗaukar ta. Sai da aka kira sallar la'asar sannan suka miƙe, kowannensu zuciyarsa ba daɗi. Har dare ya raba kakan Naila ta kasa rantsawa, sai kai da take girgizawa lokaci zuwa lokaci. Saboda zuciyarta da ke hasaso mata, ai gara halayyar Hindu da halayyar mutanen cikin masarautar yankin tudu. Hannuwanta ta sarƙe waje ɗaya. Allah ya ɗauki ran Mahmud da mahaifiyar Naila a tsakanin shekaru kaɗan, kuma Allah ya jarabce ta da mugayen 'yan uwan uwa da na uba gaba ɗaya idan aka cire ta ita kaɗai, babu wanda yake son Naila ko ya raɓe ta, sai dai mun buƙatar kanshi. Idan har ta zuba ido Naila ta auri Sufiyan, to tabbas ta ci amanar Naila, ba kuma za ta yafe wa kanta ba. Dole ta samo mafita ko da kuwa zai kai ta gaban sarki Hamman ne, don masarautar yankin ta da tamkar masarautar Uquba ne gabaran cikinta har ma da 'ya'yan cikinta. Naila shafa gefen ta ta ji babu kaka. A hankali ta miƙe. A tsakar gidansu ta hango ta tana zarya. Da sanyin tafiyarta ta ƙarasa bayanta. Cikin taushin harshe ta fara magana. "Lokacin da na wayi gari babu Sulaim ya ƙone, na ji raɗaɗi a raina. Da na zo na rasa mahaifi sai na ƙara jin raɗaɗi, amma ba irin wanda na ji lokacin da na rasa Sulaim ba. Da rasa mahaifiya sai na ƙara jin raɗaɗin da sam ba shi da haɗi da irin waɗanda na ji a baya. Abin nufi, zafin rasa abu a zukatanmu na da alaƙa ne da yadda matsayin abin yake a wajenmu.
Saboda haka na san abin da kike ji, kaka. Amma kar ki bari hukuncin Ubangiji ya hana ki bacci wajen tunani har ki kasa neman mafita a wajen shi. Zuciyata mai kaushi ce akan abin da bana so, kaka. Auren Sufiyan baya nufin komai gare ni, balle har ya hana ni bacci. Abu ɗaya na sani, idan abu mara daɗi ya same ni kuma na jure na yi haƙuri, to tabbas Ubangiji zai musanya min da mafi alkhairinsa. Naila ta ƙarasa faɗa da siririn kuka, tana ƙanƙame kakarta. Thomas.